Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. A dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure da yardar Allah. Dukkan mace bazawara da kike neman mijin aure baki samu ba, albishirinki, ga sirrin samun miji da yardar Allah. Wannan sirri na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Dukkan mace budurwa ko mace bazawara da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa da kike so Allah ya miki farin jini na samari, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin. Dukkan mace bazawara da kike so Allah ya miki farin jini na zaurawa, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara kina ta so za ki aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Saboda wata mace budurwar za ka ga samarin basa ma zuwa wajenta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata kuma sai ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma sai ka ga da an ce wa mutum ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai ma sake dawowa ba. To in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin da za mu faɗa yanzu. Bi'iznillahi ta'ala, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka za ka samu wata bazawarar ma, ko tun da mijinta ya sake ta ko tun da mijinki ya rasu, kike ta so za ki yi wani auren, to amma kuma baki samu manemi ba. To in sha Allahu ita ma sai ka ga wata bazawarar sai ka ga gabaki ɗaya zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Ko kuma watan sai ka ga a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, to amma kuma da an ce wa mutum ya turo wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To a taƙaice dai shi wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, so kike ki aure, kina so Allah ya miki farin jini na samari na manema, ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin. In dai mace bazawara so kike ki aure, so kike Allah ya miki farin jini na zaurawa, so kike Allah ya miki farin jini na manema, ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun miji, mujarrabin laƙani ne na samun miji. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi.
Mahaifiyar yarinya za ki iya yi wa 'yarki, mahaifi za ka iya yi wa 'yarka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan mace budurwa kina so za ki ko mace bazawara kina so za ki. To ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9 na safe. Yauwa, misalin ƙarfe 9 na safe. To mace za ta yi alwala ko budurwa ko bazawara mace za ta yi alwala. Za ki yi sallan walaha raka'a huɗu. Bayan kin yi sallar walahan na raka'a huɗu, to sai ki, bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a. Da niyyar Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema." Idan mace budurwa ne, in bazawara ne ma za ki ne Allah miki farin jini na zaura, Allah miki farin jini na manema. To sai ki ƙudurta "Ya Rabbi Allah, zan yi ne da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka, Allah ka bani miji, Allah ka kawo mun miji." Za ki karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa bakwai, sai ki wuridin ƙarshe ƙafa humba 1111. To ana yin sa ne haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka sai ki sadaka, da yardar Allah za ki dace.